Au, da na hana ki fita yanzu sai da kika fita? Eh?
Na je gidan su ƙawata ne.
To amma kamun in fita me na ce miki?
Ka ce kan na fita.
Ok, to da izinin uban wa kika fita?
Da izinin Allah.
Eh?
Da izinin Allah.
Kika fita? A lallai. Wannan yarinya ta kashe min jiki wallahi, da izinin Allah kika fita. Ke, me za ki shiga cikin ɗakin nan?
Kawu Bala ne ya ce in zo ya nuna min dalilin da ya sa akuya take haihuwa.
Shi kawo Balan ne ya ce ki zo nan ɗakin ki sami zo na miki dalilin da yasa akuya take haihuwa. To unguwar zoma ce ke? Malaman dabbobi ce ke? Kambala shi ne ɗigi-ɗigi kika taso da wannan daren kika zo za ki shiga ɗakin zai nuna miki dalilin da yasa akuya take haihuwa. Shi kawo Balan yana ina? Yana cikin ɗakin. Lallai ko zai ci dogon shi. Kuma in baki wuce gida ba sai na ci ubanki dan ubanki. Wuce gida shi ya na tashi. Ha! Ke! Kan bala'i. Me za ki shiga cikin ɗakin nan?
Kawu Bala ne ya ce in zo in same shi zai nuna min dalilin da ya sa zomo yake da gudu.
Shi kawo Bala ne ce ki zo ɗakin nan ki same shi zai nuna miki dalilin da ya sa zomo yake da gudu. Wannan shi ne ke kuma kika zo. Ka amma yarinyar nan muguwar banziya wuya ce. Kan bala'i. In baki wuce gida ba sai na ci ubanki dan ubanki. Wuce! Shi kuma yana.